أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yau muke karatu na mako-mako wanda muke yi a cikin littafin Wasiqatul Ikhwan na Mujaddidi Nuru Zaman Usman bin Muhammad Usman Al-Ma'ruf bin Fodi, taghammadahu Allah bi rahmatihi. Karatu da muka sa mishi take, wane ne Usman bin Fodi? Kamar yadda aka sani, waye ɗan Fodiyo? Da yawa daga cikin jama'a idan suka je an ce ɗan Fodiyo, sai su sha wani malami na sufaye ko malaman ɗariƙa da ya killace kanshi a cikin wata zaure, baya brush, baya tsafta, yake ta ba da addu'o'i. To haƙiƙani idan kana so ka san wane ne mutum, hanya mafi girma shine ka bibiye littafansa idan yana da littafi. To wannan shine Usman bin Fodi, wanda babu wani gida a arewacin Najeriya da aka isa a ci mutuncin ɗan Fodiyo. Mun sha faɗa, Bayarabe ne kai, Bafulatani ne kai, Bahaushe ne kai, kowane iri, Banife ne kai, to lallai Usman bin Fodi yana da falalan musulunta kam. Da yawa ka duba, Usman bin Fodi ya rayu yana yaƙi da abu kala uku. Ya rayu yana faɗa da shirka, wanda ita ce aikin annabawa da aikin malaman addini, malaman Allah. Sannan ya rayu yana faɗa da bid'a, ya rayu yana faɗa da zalunci. Shi yasa wannan shine siffofin malami na Allah. Duk malamin da ya zo a zamanin nan ko a zamanin sa ya zo baya iya magana akan shirka, baya iya magana akan zalunci, baya iya magana akan bid'a, na rantse da Allah nan ba malami ba ne. Ko neman kuɗin sa yake yi, ko kuma yana ɓata muku lokaci. Usman bin Fodi haka ya zauna ya ci da karantar da mutane har Allah ya kawo buɗi a hannunsa, ya jaddada wannan ƙasa da ake kiranta ƙasar Hausa, wanda yanzu capital ɗinta, asimanta ita ce garin Sokoto. To abinda kullum yake ɓata mana rai, yake ci mana tuwo a ƙwarya, da muke so muna jama'a, shin wane ne ɗan Fodiyon nan? Ɗan Fodiyo ya rayu yana faɗa da bautan na kaburruka, amma yau na rantse da Allah kabarin ɗan Fodiyo ake bauta a ina? A garin Sokoto, kuma akwai jikokinsa a wajen. Kuma dan wani yarinya maka hankali an jima sai ya ce akwai sarkin musulmi a Sokoto. Sarkin musulmi zai bari ana shirka, ana bauta kabarin ɗan Fodiyo da ya faɗa da bautan kabari, amma yau nashi ake yi? Sokotawa fa, garin da kuke zama fa gari ne wanda me aka yi jihadin musulunci a cikinta. To amma yaya aka yi aka samu haka? Kun koma kuna bautan gumaka, kun koma kuna me, kuna bid'a, kuna zalunci. To wannan gaskiya abun kunya ne ga Sokotawa, musamman su. Saboda in dai kana Sokoto dole kullum sai ka tuna da waye, sai ka tuna da Mujaddidi Shehu. To wannan shine. To wasu abubuwa suka faru a baya, satuka na baya da sauransu, wasu malamai suna so su danganta wa ɗan Fodiyo wai khuruji yayi. Ɗan Fodiyo ba khuruji yayi ba, ɗan Fodiyo jihadi yayi. Ɗan Fodiyo jihadi yayi. Shugabannin zamaninsa suka zama arna, azzalimai, mushrikai, sai kafirta su ya ja layi. Kamar yau inda shugabannin mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne.
Shi yasa ma muka ja layi da su, ba abin da ya haɗa mu da su. Wanda 'yan demokradiyya arna ne, azzalimai ne, mushrikai ne. Shi yasa idan ɗayan su ya mutu haramun ne ka ce Allah ya masa rahama, ko da babanka ne, sai dai idan ya tuba. To Usman bin Fodi ya zo da wannan karatu. Zamanin sa fa akwai malamai, ku kiyaye. Duk wani malami da ka san yayi me, yayi tajdidin addini, zamanin sa akwai malami fa. Akwai malamai, amma sai dai tsinannu ne, malaman gwamnati ne. Muhammad bin Abdul Wahhab zamanin sa akwai malamai, amma wani iri tsinannu malaman gwamnati. Haka duk wani mai da'awa da zai zo da tajdidi ko ya zo da karatun tauhidi, da'awa ta tauhidi, zai fatarar da malamai a ina? A zamaninsa, kuma wallahi sun fi sa karatu. Dan yawancin ka duba malaman ma su suka karantar da shi. Shi yasa a cikin wani littafi na shi Muhammad bin Abdul Wahhab, a cikin littafin Jawahirul Mudiya ko Mandiya ko Mudiya, na mata sunan littafin. A cikin muqaddima yake cewa shi fa ba wani sabon abu ya kawo ba, addini ne da aqida irin na waye, irin na a'immatul arba'a. Haka fa ya faɗa, yace amma malaman zamanin sa sun me, sun je suna masa ƙarya, suna cewa wai me ya kawo addini, ya kawo aqida da sa me malaman farko. To kaji malaman sa abin da suka mishi, ba su barka ba. Saboda su abin da suke gani wannan ai gaskiya ake faɗa, to amma tun ga ba su suke faɗa ba, to sai su faɗa da wannan gaskiya. Duk abin da za mu zo mu faɗa a wajen karatun nan, na rantse da Allah malaman ƙungiyar Izala sun fi mu sani shi. Wasu su ma su suka karantar da mu shi. To me ka faɗan? Me yasa za mu faɗa abin da ba mu faɗa ba? Shi yasa shi dan Muhammad bin Abdullah yake cewa a'a, shi fa ya fito yana mutane tafsirin maganan ne fa. In ya zo ya ce shirka, sai ya ce a bada bautan me bishiya kaza, bada bautan me dutse kaza. Me yasa? Saboda a lokacin shi bautan da ake yi kenan. Idan mutum ya je Ka'aba, Ka'aba yake roƙa ba Allah ba. A cikin tarihinsa suke cewa idan ya zo yana karatu a bakin Ka'aba sai ya ce li ila fi quraishin ila fihim rihlata shita'i wa sayf falyabudu, sai ya ce rabba, sai ya ce hadhal bait. Malaman suna jin shi suka ce kai yaro ba za ka iya ba. Su abin ya sha ƙarfin su. To haka malaman fa na yau fa sun san abin da muke faɗa gaskiya ne, kuma sun san wallahi da'awa ta annabawa muke yi, kuma sun san da'awa ta me, ta sahabbai muke yi. To amma me matsalar? Suna ganin ko ba za mu iya ba, ko kuma suna ganin tun ga su sun kasa, sun zama tsinannu, sun zama ƴan gwamnati, to mu ma fa haka suke mana tunanin za mu zama. To duk da ka ji wani ɗan izala yana faɗa da mu bai wuce wannan ba. Abin da muke faɗa ba sabo ba ne. Duk littafin da muka zo littafin salaf ne, littafin malaman da ka yadda da su ne. Ba wani malamai muka ɗauko da ba yadda da su ba. Shi yasa har yau baka jin wanda ya taɓa cewa gashi mun ja hadisi mun karanta mun fassara ba daidai ba, babu. Sun sani me matsalar su, wai kar ai wannan sharhin, ka ɗauko nassi a haɗa da zamani. To in ba mu ɗauko nassi mun haɗa zamani ba, me amfanin shi? Mun je masallacin Juma'a aka samu wani malami na izala, wai ya zo huɗu ba, wai yana magana akan shirka, wai sai ke cewa bautan saniya, bautan bishiya da dutse. Nace ka ji dan rena hankali. Dala a Najeriya kakannin su bautawa saniya ne? Mun ma san shi. Har ya gama lissafo shirkan bai ka shirka ko guda ɗaya da ake a Najeriya ba. Wannan ba da'awa ba ne, ka bata Qur'ani ne. Shi ma haka Muhammad bin Abdullah ya ce shi fa laifin da yayi kawai yana ƙarin bayani, yana fito da abin kirikiri. Sai mutane suka me, malamai suka dinga tuno mishi jahilai. Ku je ku ce bai iya ba, ku ce ya saba wa me aqidan salaf, ku ce mu ba mu san ma aqidan sa ba. Ba wannan iskan yaran izala mun da suke ta wannan ba kenan. In ya karanta ce ka shi wannan aqidan shi ma bai kasa, bai gane aqidan ba, kuma ƙarya yake. Malaman haka suka dinga tura, haka malaman zamanin Muhammad bin Fodi haka suka masa Usman dan Fodi, haka suka yi masa zamanin. Tilka ayyamu ce, duk abin da ne wanda ya kawo izala ba haka aka yi masa ba. Sama'ila Idris Allah ya masa rama, da ya zo ya dinga karatu yana ga mutane shirka kirki da suke su daina yi. Sai aka ce kai malam karatun ka ɗin nan yayi zafi da yawa. To amma malam karanta wannan malaman ka wasu koya maka karatu. Kaji wai wasu koya maka karatu. To da yake malami ne mai tsoron Allah sai ce mai neman gaskiya bai buƙatar mai karatu da yawa. Haka shugaban izalan ya faɗa. Amma yanzu ku duba izalan me inda ta koma. Mun zo nan wajen mun ce izala suna shiga don kuɗi, an turo sai iska masu kunya guda uku fasikan banza Sun zo suna ta surutun banza. To kwanan nan sai ga babban malamin su ya faɗa da kanshi. Malamin Jegancan ya ce wanda suka fara izala ta gaskiya, ya ce sun fara ƙarewa. Ya ce kaɗan ya rage, wa'annan suna ƙarewa to izala ta rushe. Mu tuntuni muka hango rushewan izala. Ko ka ce hasada ne, ko ka ce menene, izala da ta riga ta ƙare. Kuma shi sa yanzu muke so matasa su kama sana'a. Wallahi in kana sana'a ba abin da aka da izala. Kaga dai izala da ita da ƴan Hausa fim babu bambanci ko? Ba muka faɗa ba. Eh, babban malamin su wanda ake ji da shi, shi ya zo. Wai satin can guda lokacin zanga-zanga an tsine musu albarka, muka ce da ɗan gogari. Wai sai ya zo yana cewa wato me laifin su? Wai su alunu ɗan Hausa fim sun me? Sun tallata nasu gwanin. To su ma me laifi din sun tallata nasu gwanin? Dan Allah ka ji. Da Allah yanzu ko ma ku ci ba zai tambaye shi ba, to malam kai ma ɗan Hausa fim ne? Tashbih, joyin tashbih, ina laifin ya ce malaman ɗarika sun tallata nasu, me laifi din mun tallata namu? Kaga sai a ce me, eh, harkar na malinta ne. Amma da ya tashi tasbih sai Allah ya matsa bakin shi, dan su ma ƴan fim ne. Malaman izala da su da su alinu ba su da bambanci. Ba su da bambanci. Jira suke yi kawai siyasa ya zo a me a fara bi ana ta mulki ayoyin Allah. Haka suke yi fa a ƙasar nan fa. To shi yasa mun sha faɗa musu, don da zan sha izala na rantse da Allah kuɗi ya kai shi izala. Kuma wallahi in ka fahimta addini wallahi ba za ka izala ba. Ka je kai me? Tana raba kan al'umma, ana shiga kawai ana lissafin kuɗi. In ustazu ne sai a haɗa masa mai kan marayu guda 50 ko duk shekara yana irga wani ya shigo nan ya fita. Ba malam, an riga an wuce wannan zamanin. Yanzu kawai a zo a yi karatun addini a aiki da shi ne. Ba wai magana a zo a karatun addini a kare ƙungiya kaza ba, a kare malami kaza ba, ba wannan ake ba. An riga an wuce wannan zamanin malam. Mu bayan Allah ne, ka samu yancin tunani, ka san kai bawan Allah ne, ba bawa me wani gato ba ne, ba bawan ƙungiya ba ne. Sai ya zama yanzu wai sunan sunna ana bautawa ƙungiya, da sunan sunna ana bautawa wani gato. Za a karanto hadisi sai ya ce a'a, kuma sai ya ajiye, dake tsinannu ne duka. In malamin da karanta hadisi ya ce ka ajiye ka ake shi, wannan tsinannen malami ne, ka tsine masa albarka ka bar wajen, ba san ka yake da alkhairi ba. To wannan shine waye, shine abin da yake faruwa a kowane zamani ba. Wallahi ko mun wuce, wanda za su zo in dai da awan tauhidi za su yi, kun ga abin da ya faru nan, wallahi sai an musu. Za su siya mu wani ɗan iska data ne kawai aje, a ce kai to wannan ka dinga masa me, ka dinga masa raddi. To ni da aka ce an mun haka ban ji mamaki ba. Kaga sun ma Sheikh Jafar a Jos lokacin aka ji kana jin Sheikh Jafar matsala ne. Siwa Albani Zaria yana zuwa kan tawa, sai aka buɗe wani masallaci can, shi ma aka ba shi wai dinga wai naƙadin karatu. Ina ake da wannan lokacin dan Allah? Ku zo sunna kuka ce, sunna muka ce, me a ciki? Amma sunnan ba za mu bari ba sai da wani katon banza bai isa ba. Na karanta sunna wallahi sai mun aiki da ita. Ba shugaban izala ba, ko izalan ce da kanta wallahi ba ta isa ba. Wannan shine magana. Mu ba kuɗin ku muke buƙata ba. Sunnan da kuka ce a zo a zo a yi sunnan da gaske mana. A daina tallan shirka mana, ku daina tallan demokradiyya, ku daina tallan maja. In zo in karanta ayoyi na tauhidi sai ka ce in zo in demokradiyya, in zo in karanta ayoyi na sunna, bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai a zo a haɗa kai da izala da ɗarika, sai da in za ku je an san kuɗi a Abuja ba ku da tsoka. Mutanen banza, mutanen hobi. Sai an zo ana zagin, sai a ce ana zagin malaman Allah. A gidan uban wasu ka zama malaman Allah? Kai in aga maka malamin Allah ba da kanka aka tsine musu albarka ba. Shi yasa wani malami, wani dattijo a ƙasar nan yake cewa ai wallahi yanzu Najeriya babu malamai sai 'yan kasuwa. Babu malamai sai 'yan kasuwa. To wannan shi zai nuna maka me irin inda shi Usman bin Fodi ya dage, ya haɗu da malaman nan. Ya haɗu da shi. In kana so ka je karanta tarihin Usman bin Fodi, za ga inda suka jijjiga suka ba shi wahala. Yawancin kaga malami ya bar gari fa, sa hannun waye? Malamai ne ba. Na rantse da Allah, 'yan demokradiyya, 'yan siyasa, na rantse ba shi da ƙarfin zuciyar da zai kora malami a gari. Duk malamin da ga an koya a gari, ko da malamin ɗarika ne, na rantse da Allah 'yan uwansa suka ba da shi. Dr. Idris lokacin da ya bar garinsu da sa hannun waye? Malaman ƙungiya ne. Dan siyasa da yake tsoro, dan siyasa da in ya ga malami kamar ya ga mala'ika, Me laifinsa? Shi da masa addu'a ko? Shikenan kawai. Tsakanin ɗan siyasa kai masa addu'a. To yaushe yake kafi cewa ka ko fita a gari? Wallahi sai da wannan malaman. Shi yasa kowa annabi kowane alim mai Allah ya ce sai ma haɗa masa makiya ko aljanu da me da mutane. Kai ma haka inda za ka yi da wannan annabawa to kana nan da makiya. Kana nan kuma makiyan ma mugaye masu cewa sunna suke yi. Yanzu ɗin ɗarika ya fito ya zage ni, ko ɗin ɗarika ya zo ya ce kaza, me ya shafe ni da shi? Da na san addinin ba ɗaya ba. In dan shi'a ya zo ya zage ni, addinin mu ɗaya ne da shi. In dan ƙalaƙata ya zo ba addinin ba ɗaya ba, dan kadiriya addinin ba ɗaya ba. Amma kai da kake ƙaryan addini, kake ƙaryan salafiya, kake ƙaryan me sunna, to haka yake zamanin tilka ayyamu ne. Wallahi in ka karanta tarihi a rayuwanka ka huta. Suka ce man alima ko man darasa tarikh faqad asha zamana kullu. Suka ce duk wanda ya karanta mai tarihi kamar yayi rayuwar gabaki ɗaya ne. Suka ce saboda ya san jiya kuma yana yau, shi zai haɗa ya mai da shi cocila, ya haska me, ya haska gobansa. Mu mun san asalin, mun san inda muka fito, mun san asalin da mu, kuma mun san ya ina za mu tafi. To shi sa wani abu da yake faruwa sai ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sai haka sunna za ka gane cewa lallai Usman bin Fodi Ahlus sunna ne. Ahlus sunna ba fa a baki ba ne, Ahlus sunna ba izala ba ne. Izala kamfani ne na tara kuɗin jama'a, ba ruwanta da haɗa ta da wani firka ta sunna. Izala kamfani ne, dole ka ajiye wannan. Idan wannan an ce maka Ahlus sunna ne, da me za ka auna shi? Ka auna shi da ayyukansa da maganganunsa. Kar ka auna shi da abin da ke hannunsa, kar ka auna shi da rigan da yake sawa. Shi yasa wancan satin mun faɗa, in ka ce kai ɗan ɗarika Ahlus sunna ne, mu ce to mu ga me a aikinka, kana saɓa wa manzon Allah? In ka saɓa manzon Allah, wallahi kai ba Ahlus sunna ba ne. In ka ce kai ɗan izala Ahlus sunna ne, mu ga aikinka, mu ga maganganunka, yana saɓa wa manzon Allah? Idan yana saɓa masa, wallahi kai ba ɗan Ahlus sunna ba ne, kai ɗan bid'a ne, ko kai ne shugaban izala, sunanka kenan. Dole mu waye, mu samu yanci jama'a. Mu ba bayin mutane ba ne, mu bayin Allah. Ba inda za a yi wani kawai gaja ba shi da wuta ba shi da aljanna ya zo sa kana bauta masa akan wani dalili. Ka bauta wa Allah, shi ke ba da duk abin da yake bayarwa. Ka samu ka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai aka aiko maka, ba wani malami da aka aiko maka. Duk malamin da ya magana ya dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan shi malam mutumin kirki. Duk malamin da ya magana ko ya aiki ya sa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan shi mutum banza, malamin banza. Wannan an zage shi kamar an zage su alinu ne, ba wani bambanci a wajen Allah. Dole mutane su gane. Dan wai an zo ana zagen tsinannin malaman gwamnati, wai an fito ana zagin, wai ana zagin malaman kirki. A ina? Wai ana zagin malaman Allah, ta ina suke zama malaman Allah? Ana yi wa Allah shirka, ana zagin Allah, ana cin mutuncin Allah. Kuna zuwa ana ba ku me ka san ku kuma ka ce wai ana zagin malamai. Kun fahimta? Sai haka wannan shi zai nuna maka me kashe fanka nan. Shi zai nuna muku me waye Usman bin Fodi. Shi yasa shi malami ana sanin malami ne, yana samun daraja ne da me, da sunna da ya riƙe. Wallahi tallahi izala a baya darajar da suka samu sun same ta ne su da me, sun fito daga su riƙe sunna suke yi. Yau kuma izala wulaƙancin da suke gani ba komai ya ja musu ba sai me, sai aje sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An koma sai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ba su dan abin da za a ba su su samu su wuce. To a nan Malam Ibn Fodi ya kawo mana aqidansa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya buga mana misali da Ahlus sunna na farko. Idan aka ce Ahlus sunna fa su ne waye? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa baka ikirarin kai Ahlus sunna ne sai an auna ka da addinin ka da addinin su ya zama ɗaya. Malai yake cewa qala mujahidun wa Zaid ibn Aslam. Nan mun karanta last week amma murya an ce bai fito ba. Siratuhu al-islam wa sunna. Idan aka ce hanyar Allah ana nufin me? Musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasubulu al-bid'u wal ahwa'u. Idan aka ce ƙananan hanyoyi da mutum ya biya bata su ne hanyoyin bid'a da son zuciya. Waddalilu ala wujubi ittiba'i sunnati wa ijtinabil bid'a. Yace dalili abin da yake nuna cewa lalle wajibi mutum sai ya riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Kuma sai ya nisanci bid'a. Ma qalahu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, abinda Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda yake cewa lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi. Yace ya rantse da Allah, babu wani aiki da manzon Allah zai yi da shi zai me zai bari. Kaji asalin Ahlus sunna. Waye Ahlus sunna? Aga kana sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka bari duk abin da manzon Allah ya faɗa. Shi yasa muka ce yana cikin matsalan da mutaakhirin suka samu, wannan musalahatin da aka dinga kawa wasu ka'idojin banza da wofi marasa amfani. Kamar yadda wannan malamin yake cewa Abdulaziz bin Sulaiman Ad-Dumaj a cikin At-Ta'amul ma'a Nusus Kitab ma'a Nusus Shar'i, wata risala yayi, yake cewa su da sahabbai da salaf suna kashe kansu dan su sunna, mu kuma yau muna barin sunna dan sunna ce. Kun fahimta magana? Muna barin sunna dan me? Dan sunna ce. Malami ne zai kawo muku littafi ya karanta muku hadisi, sai ka ce malam wannan hadisin fa, zai ce sunna ce, in kaga dama ka, in kaga dama me ka bari. Idan aka ce wane me yasa baka yi, sai ka ce ai sunna ce. Ka duba ga bala'i. Su kuma lokacin sahabbai da tabi'a da sauransu suna kashe kansu akan me? Akan su yi sunna. Mu kuma yau muna barin sunna da sunan sunna ce. Wannan bala'i na cikin sharrin mazhabobi kenan fa. An tambayi Abdullahi bin Umar ya fallan alwala da suno, ya ce a wajen sallah sun ya ce a mu dai mun ga manzon Allah ya yi sallah mun da yake shi kenan. Su malaman da suka kawo nan fallan da sauransu, Allahu a'lam, malamai da suka kawo da niyya mai kyau, wanda mutumin da addini ba shi da ilimin addini ana so a tsaftace mishi, a tace mishi wanda zai amfani da ita ya tsira, sai aka kawo masa wannan. To amma yau ta zama wai malami ne zai dinga dogara da mai da sunna da mustahabi, sai tsabage lallacewa. Sunna da mustahabi da aka yi fa an kawo sai da me gama garin jama'a wanda ba ruwan shi da me ilimin addini, shi dai kawai zai tambaya mai hukuncin kaza a gaya masa, muƙallidi, sai da shi aka kawo wannan. Amma za ka iya karanta, za ka iya fassara, za ka iya tantancewa, ba ma ka ji malam ya cewa ai mustahabbi ce. To maganar wancan malamin kenan. Su sun yi juhud su yi sunna, mu kuma mun bar sunna sai da sunna ce. Hatta kai wani ɗalibi a Misra muke tattauna shi gemu, sai ce ai sunna ce. Kaga har an kasa sunnan ma, an kasa me bambance sunnan wata iri. To ai aure ma sunna ne, uban me yasa ba a bari? Hmm? Mai ƙarfi ce? Eh? San zuciya malam da munafunci a cikin zuciyar jama'a. In zo ka ce asuwaki, jisatu istira, sa hannu a ƙirji, sai ce me? To ai sunna ce. Malamin ce magana mai kyau. Sunna ce watan ba zai yi ba. Amma da aka zo aure mai aka ce? Aure ma ai mustahabi ce, wato ma kai sunna ba. Amma ita ce me rukunin arkan ake cewa ko? Ita ce ta farko. To ku ji shi su sahabbai asalin Ahlus sunna ba sa barin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi rayuwar ba zai albarka ba sai min rayuwa irin nasu. Dole. Kawai ba ruwanka ka karanta hadisi kawai aiki da shi, ba abin da ya shafe ka. Wanda ya ce sunna ba abin da ya haɗa ka da shi. Kai dai kawai ga kana me? Kana dogewa akan sunna. To sai Allah ya ma rayuwanka albarka kamar yadda ya ma Abubakar albarka. Amma yau muna barin sunna sai da sunna ce. Yace inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigha. Yake cewa ina tsoro wallahi idan na bar wani sunna, ya tantance mustahabi da wannan. Malam mazhabin sun bata addini ba. Sun mugurguza addini malam. An kuma addini da ra'ayin fulan, mazhabu fulan fulan. Cewa yana tsoro idan ya bar wata sunnan manzon Allah, dala ciki an gaya mana wace ce musahaba ce ko muta'akkida ce ko mece ce. Yace idan na bar sunna, na bar wani abu da manzon Allah, ina tsoro kan me? Kan in bace, kan zuciyata ta karkace. Haka abin yake. A duk lokacin da mutum yake wasa da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake watsi da hadisan manzon Allah da sunan wai sunna ce ko da sunan mazhaba ce, to sai Allah ya karkatar da zuciyanka, ba inda aka zama mutumin kirki. Wa salla Umar radiyallahu anhu bi Dhi Khulaifa rak'atayn fa qala. Sayyidina Umar sai me yayi sallah a Dhi Khulaifa raka'a biyu, sai ke cewa asna'u kama ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u. Yace zan yi ne kamar inda manzo Allah yake. Kaji babban ahlus sunna, ba dan izala ba ne, babban ahlus sunna. Shi dan izala in ya sunna zai ce yayi ne ya ga inda me Gumi yayi ko yayi ya ga inda me Yahaya Jingir yayi, ko yayi ne ya ga me inda wani malamin sa yayi. Ba haka ba ne? Ba an taɓa wannan rikicin ba na sa hannu kabdu da wacece kabdu da ɗayan a sake wanda suke yi sadalu. Wani babban malami, ba zan faɗa sunansa ba, yake cewa shi dai tun da yake sallah a gaban a bayan Gumi haka ya Gumi yana sake hannu. Da Allah duba, ita ce izalan ai. To Gumi manzon Allah ne? Sahabbai haka suke yi. Duk abin da manzon Allah ya kawai addini ne malam, ka sa wannan a rayuwarka ka huta. Duk abin da manzon Allah ya kawai ba ruwanka, kaga je ana maka wani katin banza da wufi, wata sunna mustahabi wace ce, duk fita batun wayannan su suka lalata addinin yau. Kaga ji mutum ya bar sunna sai ce an ce mustahabi ce. Ka abin nan akwai takeici. Walamma adinat Quraish li Usman radiyallahu anhu fi tawafi bil baiti hina wajahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi qadiyatin aba. Sayyidina Usman fa ya tafi garin Makka a cikin mai sulhu Hudaybiya. Suka ce to kai tunga ka shigo kuma kai mai kuɗi ne, dan Usman mai kuɗi ne. Dan lokacin aka ce wa Umar ya je, Umar ya ce a tura wanda ya fi ni hannu, wanda ya fi ni a matsayi a cikin su. Usman mai kuɗi ne, in ba shi ya biya kuɗin ragon sunanka ba to ka sha shan ruwan gidansa. To kaga dole me ka bi a hankula. Suna ganin sai suka ce marhaban, suka ce je dawafi, ya ce wallahi ba zai yi ba sai manzon Allah yi. Ka ji ba sabon ba. Ba zai ba sai me sai manzon Allah yi. Ina lokacin da aka tafi a wannan sulhu Hudaybiyah ne aiko? Da suka je sai manzon Allah ya ce to kowa ya aski ya me ya yanka hadiyansa, sai suka ki. Ya shiga wajen Ummu Salma, Allah ya kara mata yadda, ta ce ah ka je kai in kai za su yi. Manzon Allah yana sai kowa me ya aikata malam. Da Allah an ce musahabi ko wace ce a ina ka samu wannan abu? Shi yasa an za ku karantar da yara islamiyya hadisai, ka karantar shi ne da aiki. Kakka yadda ka zo karantar da yaro a ka ce to an samu saɓani. Ka Allah ta yaro kenan har abada. Ya samu saɓani ina? Ka taso da yaro kawai ga inda manzon Allah ya shi kenan. In yayi asara ne? Asara yi? Ai barin shi ne asara. Ita yin sunna in kai ta ba asara kai ba, in ka bar ta ba wallahi kayi asara kuma za ka yi nadama a lahira. Kai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakka yadda wannan su ruɗe ka. Wa qala ma kuntu li af'ala hatta yatufa bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Allah shi ba zai ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda yake cewa lam akun adawu sunnata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li qawli ahadin minan nas. Ma kaji aqidan mu, aqidan mu ne ta Sayyidina Ali ne, amma ba yin shi'a ba ne. Eh, aqidan mu ne ta Sayyidina Ali ne. Yake cewa wallahi ba zai bar sunnan manzon Allah akan maganar me wani ba kowane ne. Ka je kanta wancan littafin ta'ammulu nusus shar'iyya kuma nusus shar'iyya, ka je kanta ba to shafi 75 ba. Ka je ga inda malami ya kawo abin da muke yi yau. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta, sai a ce maka ga wani malami ya ce kaza. Kana cewa fa yanzu ɗalibi ga aqida mai kyau, ga hadisi, ga sunna, ga kara, sai ya ce to amma ka san ka je ka duba littafi, me ya ce a littafi, kai ga yan mana sai na je. Ko ba hira kake da ɗalibi akan aqida, wasu ga ya ce maka je ka duba littafin da ake koyar tarbiyya talibul ilmi. Aqida muke tattauna da kai a nan, ga ya mun shi wancan da karanta ya ce aqidan ba daidai ba ne. Yanzu wannan karatun wai za a ce yanzu babu mai babu hikima, kana koran mutane. Wai abin da yake so in ce masa in ya zo in ce to kaga eh a nan amma ka samu wani malami ko magana da ya daidai da na manzon Allah ko za ka yi wannan ai kafirci ne. Ai a haɗu maganar manzon Allah ta haɗu na wani ka ɗauka na wani ka wani manzon Allah arni ne kai ba musulmi ba ne. Ba a san manzon Allah ba, shahadan ka bai cika ba. Shahadan ka bai cika ba, dole sai ka mai taslim, ka miƙa wuya ga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama Allah ya ce manzon Allah ya ce wannan shine addini a hannunka. Ba hana ka zuwa ka je ga sharhin malamai ba da sauransu, sharhi za su yi. Kuma duk maganan wani a duniya ba a ɗaukanta magana sai ya dogara ta da me kitabu wa sunna. Ra'ayi ko na wane ne? Ko na Imam Malik ne in ya faɗa ra'ayi za mu ce to me hujjar Imam Malik? An mun sha faɗa mutane a kidan. To ma ba ma barin sunna akan mai shugaban ƙungiya baka isa ba wallahi ba a haife ka ba. Wallahi ba a haife ka ba. Wallahi in muka karanta sunna sai mun aiki da ita.
Ta ma shugaban ƙungiya daɗi, ta ma Tinubu daɗi, kowa ba ta ba abin da ya haɗa mu da ku. Wallahi ba ku halice mu ba, ba ku da wuta, ba ku da aljanna. Mu mai wuta mai aljanna muke jin tsoro, kuma shi muke bautawa. To kaji aqida. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu an-nazru ila rajulin min ahli sunnati yaɗu ila sunnah wa yanha 'anil bid'ah wa tarki bid'ati afdalu min ibadati sana. Yake cewa ka zauna ko ka kalli malami da yake kira zuwa ga me? Zuwa ga sunna. Yanzu a Najeriya wani malami kira zuwa ga sunna wanda kowa ya mishi taslim. Ka san Najeriya akwai yan jarwa tali da yawa. Yanzu wani malami za a ci yin ijma'i a Najeriya malami ka da sunna? Babu fa. Wala dole kake da ka ɗauko akwai ne ya mishi jarhi da ta'dili can, ya jarhata shi, ya ce da ifi ko waye ma. Babu. To mu ɗauka yanzu duk musallama. Misali mu ce shak yaya haifan. Kaga ai sunna ke kantarwa ko kai hasidin iza hasadin. To ma Ibn Abbas yake cewa an kala ya haifan na kwana ɗaya ya fi me sallan kwana nawa? Ya fi ibada na me na shekara, in ji waye? Ibn Abbas. Misali muka yi fa dai zai ɗari kaje su yanke su ce mu ma gashi muna faɗan fallan me shehunanmu, mun ce kallon fuska ya haifan ya fi me ya fi ibada shekara ɗaya. To misali aka buga. Kun fahimta? Na'am, wannan shi ci gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. ورؤيا عبد الله بن عمر يدبر ناقته في مكان نعم، يدير ناقته في مكان، فسئل فقال: لا أدري، إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله ففعلته.
يدير يدير يدير. نعم. Ya kawo mana maganan waye? Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Wa ru'iya Abdullahi bin Umar yudiru naqatahu fi makani. Wata ran ana tafiya za a je wani waje, ko sai ga mai Abdullahi bin Umar yana ta zagaye wajen, yana ta round about. Yana ta waye? Yana ta round about. Fasuila, sai aka tambaye shi kai kan ina ka samu wannan? Yace la adri. Kaji. Dole taslimin nasu Rasulullahi sallallahu hadis Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zama baka neman hikima. Yanzu bid'a ta zo ko? Wai mutum na kana sa masa aya ko hadisi sai ce to wai me hikima a cikin haka? Wa kake tambaya to? Kaji shi Abdullahi bin Umar bai ma tambayi me hikiman ciki ba, kawai ya ce me inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu fa fa'altu. Ni kawai na ga manzon Allah ya aikata, shi yasa na aikata. Shi yasa mu jissatu isa da muke yi, in ma ka ce ya tsufa ne, in ma ka ce wane ne, in ma ka ce ba shi lafiya ne, wannan kai can ta matse ma. Mu dai mun ji manzon Allah yayi, muna yi, shikenan kawai. To yana cikin nifaq da bid'a na zamani da ya zo, sai ka ji ana tambayar me hikima a ciki. Ba ruwan mu da wani hikima mu. Mu kawai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shikenan an kare. Ko kallon hikima ba mai, ko binciken ma hikima ba bar ƙwallon mai fara yi. In ba ka ba ka sa me raunin imani suka zama komai ka dinga tambaya me, ka dinga tambayan hikima hikima, sai zama idan ba a sami hikima ba fa sai ka dinga jin abin ba ka ji daɗin yi ba. To kuma ku duba wanda zai nuna muku cewa lalle Usman dan Fodiyo ba dan Shi'a ba ne. Ku duba duk abin da ya kawo a baya, duk abin da ya so zai ce me radiyallahu anhu, kaga Zakzaky sai ya canja tafiya.
La'anatullahi alaihi.
La'anatullahi alaihi. Kun fahimta? Canje waye sunan shi? Zakzaky sai canje tafiya, domin Zakzaky ya ce Abubakar sai ya ce me? La'anatullahi alaihi. To akwai wani malamin shi wanda naje yana faɗa ɗansu. Ya ce as-sabbu wal la'an afdalul ibadat. Afdalu min la ilaha illallah. Eh, wai afdalul azkar kenan. Shi'a kenan. Shi za ga muku har yanzu Zakzaky kawai ya ci kuɗin 'yan Iran ne, amma bai nasara ba. Har yanzu. Dan na da Allah da za su samu matasa su dinga ɗauko karatun da ake a Iran. A Iran ana fassara ma 'yan Najeriya da Hausa ko wallahi watan Zakzaky sai dai bar garin nan, sai dai bar ƙasar nan. Mutum za ka tare shi a Iran ka ce mishi da annabawa da Husaini wai falala, sai ce mai Husaini ya bi su falala. To wani addini yake haka?
Wai jirgin Annabi Nuhu ma, wai da Annabi Nuhu ya shiga jirgin nan sai ta dinga haka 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 haka, yana ta kiran Allah fa, wai shi bai ta ganin rikici in wannan ba. Kawai yana kiran Husaini sai ce fastawa alal judi.
Allahu akbar.
Yana ja Husain, sai jirgin ta zauna kawai karam. Yanzu Allah da Husaini ba fi girma. Zakzaky ya ci kuɗin Iran ne kawai. Da na iya Faransanci yaren Iran da na gaya musu su kulle matsiyaci, kuɗin su kawai ya cinye. Har yanzu Shi'a bata samu gindin zama ba a Najeriya, domin har yau ba majalisin da ake karantar da littafin Shi'a, in kuma akwai kawo mana. Har yau ba majalisin da ake karantar da me littafin Shi'a a baza a yaɗa ka gani, babu. Qur'ani sai da suka lallata. To shi ko har yanzu Zakzaky ko yaƙi da wani Qur'ani yake aiki, da Qur'anin musulmai yake aiki, wallahi ba da Qur'anin su ba. Sai Zakzaky kawai ya musu ko wannan ne ya cuce su, Allah ya saka musu a lahira, abin ya yawa. Saboda haka Zakzaky da ya fadawa ne inna Usman bin Fodi, da ita aka fara shi gwagwarmaya, da ita aka fara, an yi tarihin su. To amma kai yanzu ka tabbatar cewa Usman bin Fodi ba dan Shi'a ba ne, tun ga gashi ya kawo Abubakar ya masa taraddi, ya kawo me Umar da Usman da duk sahabban ya ce Allah radiyallahu anhu. Shi ko Zakzaky na ganin kafin ya shiga arnancin nan ne, in aka ce za ka tambayi Zakzaky, Zakzaky yaushe ka ce ma Abubakar radiyallahu anhu, zai ce maka na ga tun 1970 something ɗin nan da aka revolution, yana zuwa Iran ya dawo daina faɗa. Kun fahimta? Sai haka wannan yake tabbatar cewa lalle Usman bin Fodi ba dan Shi'a ba ne. Usman bin Fodi Ahlus sunna ne. Tun ga gashi yana ƙaunar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba nawasi ba ne, ba nasubi ba ne. Tun ga gashi ya me ya kira Sayyidina Ali kuma ya masa me ya masa taraddi. Wannan yake nuna cewa lalle Usman bin Fodi aqida yake da shi ta me ta Ahlus sunna, baya zagin sahabbai kuma baya kiyaya ga Ahlul Bait. A nan za mu dakata, in Allah ya yarda. Annabi fa dai Allah ya muladan sa, amin kuskure Allah ya fi mana. Na'am, akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين.